Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata.
Farida, ki yanzu abincin da bai kai ya kawo ba tun da suke kalailetan shi har yanzu biki cinye shi.
Wallahi Umma, akan dole ma nake cin abincin nan, na ƙoshi.
To idan kin ƙoshi ki rufe shi, anjima sai ki ci. Farida, ina so in tambaye ki tsakaninki da Allah, kar ki ɓoye min komai. Jiya ba a gidan nan kika kwana ba?
Gaskiya Umma, kin san ba zan ɓoye miki komai ba. Wallahi an yi birthday wata ƙawata ne, kuma ina jin kunyar ta sosai, kuma ya zama dole sai na kwana. Shi yasa na kwana a can.
To ni dai abin da zan gaya miki kiyaye. Saboda ni masifa ne da bala'i ba na so. Shi yasa na rufe maganar nan dan baban ki kar ya ji. Da kin san ni ba tsoron shi nake ji ba.
Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba.
A'a, to gara dai ki kiyaye.
Yawwa Umma, dama ina son in baki wani labari. Na haɗu da wani saurayi da yake masifan sona.
Eh.
Don biki ga ba inda yake sona, yana mun biyayya, duk abin da nace fa ina so shi yake mini.
To dama kin san abin da na sa na ce ki kori wannan yara? Saboda ni gaskiya ni ba na son harkan karanta. Kuma shi yaron nan kin san shi ba shi gare shi ba, me ya ci me zai baki? Kin ga yanzu tunda kin samu mai kuɗi, kuma kar ki gaya babanki. Tunda kin san yanzu yana jin wannan labarin yanzu zai tayar mutane da jijiyoyin wuya.
Gaskiya ne. Shi kenan, insha Allah haka ba zai faru ba.
Ƙanwata, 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 ƙanwata.
Na rasa sukuni ina fama, zafin ƙauna ya sanya ni ina kyarma. Na faɗa kogin so, hanya nake nema. Yaya na ka taho, tallafinka nake nema.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya san da zuwa.
Yawa sani.
Yanzu ka ga me kake
Allah ya dawo ta kenan.
San da zuwa.
Yawa.
Ya na san ka gaji. Bari in kawo maka abinci, abinci na musamman na ajiye maka.
Damar kin san na dawo da yunwa. Dala ina, amma kuma ban ga Umma ba.
Umma ta je gidan kawu Bala, amma ba daɗewa ta ba, yanzu za ta dawo.
To, gidan kawu Bala, lafiya kuwa?
Eh, lafiya. Ta je kawai su gaisa ne ko wani abu ne, amma ban sani ba dai. Ga abincin ka nan.
Ok, dan kawo mu ba da Allah. Kamar kwa kin san ina bala'in son tuwo.
Wallahi ko ai shi yasa na ajiye maka, na san kana son tuwo. Ga ruwan ya.
Ƙanwata, ƙanwata.
Na wannan na ƙoshi haka.
Eh, haka ƙoshi?
Wallahi, ya batun makarantar?
To, yaya gashi nan ka san ai yanzu da ke jarabawa za mu yi, ba wani lessons ake mana sosai ba, kawai dai ana ɗan mana revision ne kafin lokacin jarabawa.
Amma kuma kin gani ai baki gaya min ba.
Manta na yi.
Ke ce ƙanwata, madubin
Daman kin iya haka. In aka yi magana sai ki marairaice. Ke ga ki shalele ko sai ki marairaice sai ki ba mutum haƙuri.
To ai haƙurin yanzu ma dai.
Ok, to kin ga ni fa abincin nan ma wallahi na ƙoshi haka.
Eh, haka ƙoshi?
Eh, zan fita ne, ina so zan je zan samu Umar, akwai magana da nake so yi da shi.
Yaya, Ai na manta ko wallahi ya zo neman kaɗa.
To kuma me yasa baki faɗa min ba?
Mantawa.
Ok, to shikenan, bayan je da Allah in Umma ta dawo ki ce mata na je yanzu zan dawo, zan je zan dawo.
To sai ka dawo.
Talatu, har yanzu malam bai dawo ba?
Wallahi dai kin gani dai tun ɗazu ina zaune, ni har na gaji ma da zaman nan wallahi.
Dole ai za ki gaji. Ni dai na san tabbas sai dai in ya biya wani wuri ko wani abu ne ya tsare shi.
To, ni dai yanzu gaskiya tafiya zan yi. Amma ko Husna na turo. Insha Allah.
To shi kenan. Ni ko Sagiru kwana biyu shiru shi kwata-kwata zumuncin ma ya yanke shi.
Kai. Ai Sagiru yanzu yana zuwa wajen aiki ne. Aiki yake zuwa wajen baban gida kafinta. Wallahi can yake tafiya yake dan tattaba aiki.
To masha Allah, ai dama zama ba daɗi.
Wallahi.
Wallahi.
Wallahi to ya za a yi. To shikenan ni yanzu zan koma.
To shikenan.
Insha Allah zan turo Husna.
To shikenan. In Allah ya da idan ya dawo sai in gaya mishi kin zo.
To. A gaishe shi.
To ki gaida gida.
Ƙanwata, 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 ƙanwata.
Kuma matsala ta da kai ka shiga gida inda ka san wani mai wanda inda ka san wani mai haihuwa. To ina zuwa? Bayan da za ka yi. Yana da Allah ina so ya
Yanzu ake ciki. Kai Ɗazu ma na je gida neman ka ban same ka ba.
Wallahi normal. Yi wallahi Husna ta faɗa mu, amma ka san me yake faruwa kuwa?
A'a, ina jin.
Wato Umar, har ga Allah na kamu da son Husna, amma ina tsoron abin da zan faɗa mata, ta yadda zan faɗa mata, saboda ina tsoron abin da zai je ya dawo.
Kar ka so mu wannan barnar. Domin daga lokacin da ka ce Husna kana son ta, to daga wannan lokacin za ta daina ma kallon yayanta. Haka zalika ita ma Umma daga wannan lokacin za ta daina kallon ka a matsayin ɗa mai kula da su. Za su dawo suna kallon ka a matsayin dama ga dalilin da yasa kake kula da su.
Na zauce na rikice na mance kaina na shawo giyar su tafi.
Dama ni ma na yi tunanin haka. Ni shi yasa na ce ba zan fitar da wannan zancen ba sai na zo na same ka na faɗa maka. Amma fa gaskiya ina matuƙar son ta.
Kaf unguwan nan sun sha cewar kai yayan Husna ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Da zarar wannan zancen ya fasu, ka rubuta wannan tarihin. Wannan tarihin kake so ka tarwatsa? Ga 'yan mata nan da yawa a cikin gari.
Ba za ka gane ba ne ba. Amma dai a bar maganar kawai. Amma dai to.
Hawa, kaka da aboki na ke.
Ƙanwata, ƙanwata.
Mutum ba kusa a cikin gida.
Uwar mita ina ban aiki ina jin ki kina ta mita. Za ki je ki ta yi.
To da na mita kama suna ne koko da kai nake yi?
Yau sai kin kama suna? Ai ke surutun ki duk lokacin da na ji kina mita to ba sai kin kama suna ba. Na san hirar gizo ba ta wuce ta koki.
To dai ka ji in gaya maka Talatu ɗazu ɗazun nan ta fita ta zo neman.
Talatu matan marigayi?
Eh.
To amma neman me take mun?
Me ko za ta nema a wurinka banda gadon su da kai kama ka cinye?
To gadon su da ike hannuna mene musu da shi? Ba dai an bayar ajiye ba? Da ni, da ke, da yarki. In an zo neman kuɗi mu ne muka haɗu muka cinye. Ke wallahi ko ƙara za a kai mu. Ƙarar ba za a rubuta ni kaɗai ba, da ni da ke da yarki.
Malam kar fa ka manta ina sane da filayensu, da shagunansu, da gonakinsu na ƙauye. Duk suna ina.
Ke kin fafo wuce fato na tunan ki mai yawa. Kin ga wannan magana bai kamata a tsaya kina zaƙulo wannan maganar ba.
A bar kaza cikin gashinta kawai, a bar maganar nan.
Ba fa za a bar maganar nan ba.
Au, na ce a bar kaza cikin gashin nata ba za ke yanzu ba za ki haƙura a bar kaza cikin to fige ta fige fige ni na tafi na.
Salamu alaikum.
Ƙanwata, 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 ƙanwata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma wa alaiki assalam.
Wannan wani irin karatu ne haka kike ta ina ta sallama baki amsa ba?
Ba za ki gane ba ne. Zauna dai.
To.
Ke ce a gidan namu yau sassafe haka?
Wallahi ni ce. Ke shikenan baki da aiki kullum sai karance karancen littafi.
Ummu kenan, ba za ki gane ba ne ba.
Ni dai zuwa nake raka ni shagon na Annabi.
Shagon na Annabi kuma?
Eh.
Gaskiya ni kan ba zan je ba.
A'a, saboda me? Ni fa saboda bana son zuwa ni kaɗai fa shi yasa yanzu ki raka ni.
Ke ma fa kin san wannan dan wahalan yana nan akan hanya. Kaman wanda jira na yake na fito. Gaskiya ni bana son ma haɗuwa da shi totally ne.
Gaskiya kin ga Dan Allah ki yi haƙuri ki tashi mu je ƙawata.
ba zan je ba.
Me yasa zaki min haka ne?
Lalle dai kawai kina so lalle sai na raka ki wurin nan.
Ki yi haƙuri. Yanzu dai ma ba haka ba. Ba mu gaisa da mama ba. Ki tashi mu je ciki mu gaisa da ita sai mu wuce.
Ƙanwata, ƙanwata.
Abokina, sai kana yin haƙuri, bai kamata abin da zaka ka dinga yin abin da zaka ɓata mahaifiyarka rai ba.
To, ha. To na ji, na gode. Kaga, ni yanzu ina za mu je? Saboda wallahi gaba ɗaya yau na Annabi ya ɓata min rai wallahi. Ina za mu je? Nemo mana wajen zuwa.
Eh to, sai dai mu tashi mu je wajen Habu mai PS. Akwai canji a jikinka?
Eh akwai, amma fa gaskiyar lamari ni fa ba kuɗi da yawa a hannuna.
Za su isa, mu tashi mu je mu PS ɗin. Ai mutum ba ya zauna da baƙin ciki a ransa.
To ta nan za mu bi ta nan?
A'a, mu bi ta nan.
Eh? Fararen Allah, Malam Kabiru, amma tafiya kuma ba sallama? Kuna abada, kuna da matsala wallahi. Dinga tafiya ba ka sallama a rayuwar ku.
Kai, amma fa na auna arziki. Jiya da su randa sun kama ni da na kiɗi wajen oga. Gaskiya. Amma yanzu bari in tsaya in yi karatun ta natsu. In je in samo kuɗi ko na sata ne in kai ma oga, hankali na ya samu kwanciya. Ko in je wajen wancan ustazun ko zai tausaya wa rayuwata na Annabi ya ara man kuɗi in je in kai ma oga. Ko ƙwata in yi a hanya, ko in yi sane, ko in yanki aljihu, duk yadda za a yi sai na samo kuɗi. Bari mu gani. Bari in je wajen na Annabi in gani.
Waye ne nake jin ƙarar ƙofa?
Waye ni ne nan?
Daga ina kake?
Daga shagon na Annabi nake.
Yanzu kai Amar kana ganin wannan layin da ka ɗauka shine daidai a gare ka? To da ka je can me ka samu ka ci?
Ni wallahi babu abin da na ci tun safe.
Sai ka shiga ɗaki ka je ka ɗauki abincinka. Kuma na gaya maka wallahi wannan layin da ka ɗauka ba zai taɓa ɓulle maka ba. Wallahi na gaya maka in za ka canza ka canza, na gaya maka. Ba dama a maka faɗa sai baƙar zuciyar bala'i malam. Eh? To ka canza in za ka canza, wallahi na gaya maka. Eh?
Ƙanwata, ƙanwata.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka Zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaiɗan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.